Jama'a, daidai lokacin da Jamhuriyar Musulunci ta samu nasarar kakkaɓe har-haren da suka so su yi mata ajiya na cika alkawarin da Trump ya yi na awa 44, wanda Allah bai ba su nasara ba, kuma Jamhuriyar Musulunci da ta fara kai martani, tana kai martani kuma tana yin nasara, nan take fa aka samu wasu fashe-fashe wato a matatan mai wadda take Texas na ƙasar America, wanda a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci bata fito ta tabbatar da cewa ita ta kai harin ba, amma a wasu majiyoyi ga baki ɗaya a yanzu haka an tabbatar da cewa sharrin ƙasar mamaya ne wanda tana so ta jawo ƙasar America, saboda har yanzu maganar da ake fa, ƙasar America, iya gwamnatin ƙasar America ce take son wannan yaƙin, kuma a gwamnatin ƙasar America din ma iya Trump ne kaɗai sai magoya bayansa. Mujauratun 'yan majalisun ƙasar da gwamnonin ƙasar da kuma waɗansu masu faɗa a ƙasar, Allah wadai suke, kuma ba su yadda a yaƙi Jamhuriyar Musulunci ba. Amma dalilin harin da aka kai a matatan man ƙasar America na Texas, na babban birnin Texas, a yanzu haka ana nan ana ta yada bincike. Kuma sannan a yanzu haka a wasu ƙasashen Larabawan ma ana nan ana kai wasu muggayen hare-hare a matatan ruwansu da matatan mansu da kuma wasu harbe-harbe da ake ji a wasu yankuna daban, wanda ana tabbatar da cewa ƙasar mamaya ce. Yadda take ganin cewa tana shan duka, yadda take ganin cewa babu ƙasashen da suka zo suka so su taimake ta wanda bata so haka ba, ita a tunaninta in duk inda ta yi ɗaya ta yi biyu, duniya za ta taso kuma za ta samu haɗin kan duniya da kuma haɗin kan ƙasashe. Sai gashi abin yanzu an barta ita kaɗai, ana neman shafe ta. To tunda ta riga ta shiga gindinsu, kuma kun san dama ita munafuka ce, muna munafurci da kai, kuma sannan ni ma ban barka ba ina maka munafurci. Wannan shine al'adar ƙasar Bayahude kenan. To a yanzu haka ƙasar American, bayan gidan man, wato bayan matatan mai na Texas wanda yake fashe-fashe, ana samun wasu jirage marasa matuƙa wanda suna kai hare-hare a wasu gurare daban-daban. A har yanzu dai ba a san su waye suka kai ba, kuma ƙasar America bata fito ta tabbatar da cewa su waye ba. Kuma wasu ƙasashen Larabawan ana kai hare-hare a gurare daban-daban shi ma, wanda Jamhuriyar Musulunci take fito ta tabbatar da cewa ba ita bace, su kuma sun san da cewa ƙasar mamayan ce. To a yanzu haka ita ƙasar mamaya neman abokin mutuwa take, ko kuma nema take ta hazzikar da duniya akan cewa a zo a taimaka mata wajen yadda za ta kai Jamhuriyar Musulunci ƙasa. Ita kuma Jamhuriyar Musulunci Allah yana ta wanke ta, yana ta ƙara tona musu asiri. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Bayan harin da suka kai jiya, inda Jamhuriyar Musulunci ta ɗau alƙawarin za ta mai da martani a gurare daban-daban, amma ba ta ce za ta mai da martani a ƙasar Amerika ba. Lokacin da suka tabbatar da cewa sun zubar da target ɗinsu, nan take sai kuma ga target ɗin ƙasar Amerika yana ta ƙara bayyana, wanda an tabbatar da cewa makircin ƙasar mamaya ce wajen yadda za ta ƙara hargitso sauran ma waɗanda ba su yadda ba don su ƙara ba da haɗin kai domin tunkarar Iran. Amma fa an riga an gano ta. Saboda haka ta Allah ba taku ba, eh, kuma ta Allah ce daidai a cikin. Wai jama'a, duk duniya ko akwai wanda suka san ƙasar America, kuma suka san wace ce ƙasar Yahudu, kuma suka san su waye ne munafukan ƙasashen Larabawa irin Jamhuriyar Musulunci? A daidai lokacin da Trump yake cewa ya janye kai harin da ya ce zai kai na awa 24, ya ƙara awa 44, ya ƙara kwana 5 a kai, a daidai wannan lokacin Jamhuriyar Musulunci kuma ta fara shirye-shiryen yadda za ta yi ta kakkaɓo jiragen ƙasar Amerika, saboda sun tabbatar da cewa za a kai harin. Wato a yanzu ko Trump ko tariyai, Jamhuriyar Musulunci ta san ma'anarsa kuma ta san me, ta riga ta gama karantar shi. Wai jama'a, kun san da cewa harin da Trump ya ce zai kai a cikin awa 44 nan ya kai shi? Sai dai a cikin kaso 5 na harin, kaso 1 ne ya target, kaso 4 ga baki ɗaya Jamhuriyar Musulunci ta barar da shi. Wato jiya Jamhuriyar Musulunci bayan ta barar da mugun nufin da Trump ya yi tunanin zai yi, sannan kuma fa kaso ɗayan fa sun kai hari wato matatan ruwan Jamhuriyar Musulunci da kuma matatan wuta, wato refinery na wuta ga baki ɗaya, sun kai hari wannan gurin, amma kaɗan da ya shiga a yanzu haka an riga an gyara shi, ba wani matsala, Iran tana zaune da wuta. Amma kuma kun san murtalan da Iran ta yi? Wato jiya Iran ta kai manya-manyan hare-hare a wasu ƙasashe kusan guda biyar na ƙasar nan, kuma an yi mugu-mugun ɓanna. Amma ƙasa ta farko ta fi shan duka a ciki ita ce ƙasar mamaya, don a yanzu haka Haifa ba ta da wuta. Haifa a yanzu haka duk an bi matatan manta an ƙarasar da shi, kuma sannan ana bi ana lalata masarrafar wutarta da kuma masarrafar ruwa da kuma Tel Aviv. Ƙasa ta biyu kuma a yanzu haka ita ce Kuwait. A yanzu haka magana nake muku, Kuwait ba ta da wuta ita ma, yanzu haka an lalata wutar ƙasarta. Wannan fa harin da suka ce za su kai, American ɗin ta kai, kuma harin da Jamhuriyar Musulunci ta ce za ta maida, kuma a yanzu haka ta fara maida shi, tun jiya ta fara maida shi, kuma a yanzu haka cikin daren tana maida shi.
Sannan kuma ta bi ta lalata manya-manyan jiragen ƙasar Amerika wanda aka so a yi amfani da su a tayar da su wajen kai harin. Wasu tun kafin su fice a cikin ƙasar an lalata su, sama da biyar a wata ƙasar, wata ƙasar kuma sama da huɗu a wata ƙasar. Wato a yanzu haka magana nake muku, ku yadda Bahrain da Dubai wasu ɓangarorin su babu wuta, an lalata. Sannan kuma a wasu ƙasashen an lalata shirin da suka yi, ko kuma jiragen da suka so su tashi, ko kuma suka je suka yi ɓannar kafin su saukar aka lalata su. A yanzu haka magana nake muku, shirin da suka ce da shirin da Trump yayi, ya ce zai yi ɗin nan yayi, kawai Allah ne riga ya kare. Wato ku gane wani abu guda ɗaya: duk mugun nufin da suka yi wa ƙasar Iran, tana ganewa kuma tana karewa, kuma sannan tana mai da mugun nufin su a kansu, kuma yana yin tasiri. A yanzu gashi nan an fara sa wasu ƙasashe a cikin duhu, an fara sa wasu ƙasashe a cikin duhu a cikin daren nan a yanzu haka. Sannan kuma ana bi matatar mai a musamman ƙasar mamaya, ana bi kuma masarrafar wuta ana lalatawa a yanzu haka, don wasu ƙasashe guda uku daga cikin sun fara iban gasarsu. Sannan kuma ƙasar mamaya, Jamhuriyar Musulunci ta ɗau alƙawarin cewa ba za ta ƙara sati ɗaya da wuta ko da ruwa a ƙasar mamaya ba. Sati ɗaya ba za ta ƙara ba, sai dai duk abin da zai faru, duk irin shirin da ƙasar Amerika take da niyya ta yi niyya. Amma wallahi shirin da suka yi mata jiya, wallahi yanzu da ba maganar wuta, ba maganar ruwa, sai abin da suka dama za su yi. Da amma Allah da Allah kiyaye, a cikin shirin su kaso 5 sai da aka kakkaɓe kaso huɗu, har da jiragen ƙasar America da kuma gurin da suka yi target duk an karkaɗe wasu guda, kaso ɗaya ne faɗa. Sannan kuma an mai da martani. A yanzu haka wasu ƙasashen Larabawan sun fara shiga cikin duhu. Saboda haka da kuma ƙasar mamaya an ɗauki alwashin barinta a cikin duhu, don yanzu haka tana nan tana ɗiban muggayen missile a daidai wajen masarrafar wutarsu da masarrafar ruwansu da kuma masarrafar a matatar mansu da wasu ƙasashen. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Wannan shine adalci, wannan shine daidai. Idan kuka nemi rayuwarmu, mu nemi rayuwarku. Idan kuka nemi ganin mu, mu nemi ganin ku. Idan kuka nemi shan mu, mu nemi shan ku. Idan kuka nemi komi namu, za mu nemi naku. Saboda haka ƙasar Amerika a ƙara shiri kuma. Amma maganar yaudara na cewa za a yi sulhu, a je a yi irin abin da aka ƙara yi, an yi wa Iran ba so ɗaya ba so biyu ba, yanzu ta riga ta karance ku. Ko su gina kuka yi, kai ko tari kuka yi, kai ko ihu kuka yi, Jamhuriyar Musulunci ta riga ta san me kuke nufi. Barantana shi yasa aka ce a rayuwa idan ka san halin mutum ka gama da shi. To Jamhuriyar Musulunci ta san halinku, kuma ta san me za ku yi, kuma ta san me mugun nufin ku. Shi yasa ta take muku shirin da ku kuma kuka rasa gane ya take, sai Allah kawai. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.
To fa, wata sabuwa rigima na neman ƙara ɓallewa tsakanin Rasha da kuma ƙasan Amerika da Israel. Wanda shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin, bayan Amerika ta fito tana barazanan kai hare-hare akan wata nuclear power plant ɗin ƙasan Iran, wanda Vladimir Putin ya fito yake musu kar su kuskura su kai hari a wannan wajen, sakamakon wannan wajen kun san Rasha ne aka ba ma contract ɗin gina wannan wurin. Rasha ne take gina nuclear power plant a cikin ƙasan Iran kenan, wanda kai tsaye Rasha ta fito ta gargaɗe su ta ce wallahi tallahi in sai kuskura suka kai hari a cikin wannan wurin, tamkar sun kai hari a cikin ƙasar Rasha ne, sakamakon aikin Rasha ne a wannan wurin. Rasha ne take gina wannan abun, ba ƙasan Iran ba. Don haka kar su kuskura su taɓa mata aikin da take a wannan wurin. Duk ƙasan da ta kuskura ta kai hari akan wannan aikin, to tabbas ta tsokano Rasha. Rasha za ta shiga cikin wannan yaƙin tsamo tsamo, ba kamar da yanda ake maganan cewa tsakanin Rasha da ƙasan Iran ba su yi wani agreement na soja wanda duk wanda ya taɓa wani, wani zai shiga ba. To a wannan lokacin fa Rasha ta ce muddin aka kai hari akan wannan nuclear power plant din nata, to tabbas za ta shiga cikin wannan yaƙin tsamo tsamo, kamar an yi inviting ɗinta ne, kamar an gayyato ta cikin wannan yaƙin ne. Da haka idan America da ƙasar Isra'ila neman zaman lafiya, to su kiyaye wannan wajen, kar su kai ma wannan hari, kar su kai ma wannan wajen hari, su kiyaye wannan wajen. In ko ba haka ba, so da su da Rasha za su gwara a wannan lokacin. Watakan ƙasar Rasha ta ƙara turawa da jiragen ruwa submarine, jirage wanda suke tafiya ƙarƙashin teku kenan. Ta ƙara tura guda biyu bayan wa'ancan jiragen yaƙi na ruwa da ta tura guda 25 don su je su ba ma Iran kariya a mashigar ruwan Hormuz. Yanzu ta ƙara tura jiragen yaƙi submarine guda biyu masu tafiya ƙarƙashin teku guda biyu don su je su ƙara taimakawa ƙasar Iran a mashigar ruwan Hormuz. Sakamakon barazana da shugaban ƙasar Amerika yake yi, da kiran agaji da yake yi, da kiran sauran ƙasashe don su zo su taimaka masa a je a yi taron gangami don a je a buɗe wannan mashigar ruwan Hormuz ɗin da ƙarfin soja don a kawar da Iran a wannan wajen. Wanda kowa ya sani suna kawar da Iran a wannan wurin ba wani abu za su yi, za su mamaye wannan wurin, za su kafa sansaninsu a wurin, wanda sun riga sun ci wannan wurin kenan har abada. Daga wannan wurin za su yi amfani kuma su dinga sama wasu ƙasashe Takunkumi da doka kuma a bakin gaɓar ruwan ƙasan wasu, wanda plan ɗin su kenan fa, tunda sun gano wannan wurin yana da matuƙar muhimmanci, kuma sun gano wannan wurin kawai zai iya jefa duniya gaba ɗaya cikin wani hali akan fetur. Wannan wurin shi kaɗai zai iya musu generating ɗin kuɗin da ba su taɓa tunani ba. Wannan wajen kuma da shi Iran take ma ƙasashen duniya barazana, idan an takalo ta ce za ta rufe shi. To yanzu America suna koran ƙasan Iran a wannan wurin, suka samu nasarar koranta, to tabbas wannan wurin zai dawo mallakin ƙasan America ne. Wanda kuma abin da ƙasan Iran ba ta taɓa yadda da shi ba kenan. Iran ba ta taɓa lamuntan wannan abin ba, wanda a yanzu haka dai Rasha ta ƙara tura mata wasu jirage don su je su ƙara taimaka mata a nan wurin, saboda barazana ko nan gaba za a yi mata barazana a turo sojoji a ce za a zo a buɗe wurin da ƙarfi ko za a zo a far mata a wannan wajen. Wanda tuni kwamandojin ƙasan Iran sun ce sun ƙosa ma, sun ƙosa ƙasar Amerika ta turo sojojinta domin su ce za su kutsa cikin ƙasar Iran da ƙarfi. Sun ce sun ƙosa su ga wannan abin. Ma'ana kenan Iran ta yi matuƙar shiri, ta ƙosa ta ga an turo sojoji domin su ce za su kutsa ƙasanta da ƙarfi da yaji don a fafata iya fafatawa. Ba maganan harbin missile missile ba, a'a, suna so a fafata, kalle ni in kalle ka, in harbe ka ka harbe ni. Wannan abin ƙasan Iran ma take marmari, ta ce ta ƙosa a zo a yi faɗa a ƙasa ɗin da ita da ƙasan da sojojinta da sojojin ƙasar Amerika, dan tana so ta ga ta yanda za a yi a kutsacin ƙasanta da ƙarfi da yaji. Abin da take buƙata kenan, wanda har yanzu dai muna ganin alama cewa kamar fa wannan abin cika baki ne kawai. Amerika ba ta so ta tura sojojin ƙasanta ita kaɗai, ta fi so su yi haɗin gwiwa da sauran ƙasashen duniya, saboda ita ba ta so a kashe sojojin ƙasanta ita kaɗai. Wannan shine ainihin dalilin abin kenan. Amma me ra'ayinku? Ku sa mana ra'ayinku a comment section. Watakan an ji wani babban ƙaran wani abin fashewa a wani babban refinery a cikin ƙasar America, watan a Texas kenan, wanda aka ji wannan ƙaran a cikin wannan refinery ɗin nan take sai ga hayaki ya turnike, sai ga shi wuta ya tashi a wannan wurin, wanda nan take jami'an tsaro suka umarci dukkan wasu ma'aikata da suke wannan yankuna din su gaggauta ficewa daga wannan wurin su gudu sakamakon wannan ibtila'i da ya faru a wannan wurin. Wanda har yanzu ma'aikata suna nan suna bincike don su gano menene sanadiyan wannan tashin wutan da karan abin fashewa nan da ya fashe a wannan wurin. Wuta ya tashi. Refinery din yana ɗaya daga cikin manya-manyan refinery a cikin ƙasar America, wanda wannan refinery din yana processing ɗin crude oil ga 395,000 a kowace rana, amma ya kama da wuta yau ɗin ya fashe, wanda kai tsaye ƙasar America dai ba wata take zargi ba illa ƙasar Iran, wanda America kai tsaye ƙasar Iran take zargi da wannan abu. Amma dai har yanzu ba a fito an tabbatar da ga dalilin da yasa abin ya faru ba, wanda ƙasar America tana nan tana bincike haka don ta gano menene sanadiyan wannan abin. Amma ku jama'a, kafa a ce fa abin da nake tunani haka ne. In ko ƙasan Iran ne take da hannu akan wannan abin, lalle kashin ƙasan America ya bushe. Idan har Iran tana da capacity da za ta iya zuwa ta je ta aiwatar da irin makamancin wannan abin a cikin ƙasar America, ita karan kanta America din ma ba ta tsirar ga hannun ƙasan Iran ba. Idan suna tunani dukkan wani hare-hare da ake da lalata da wasu abubuwa da Iran take yi baya kaiwa cikin ƙasanta, in dai kan wannan abin ya tabbata cewa Iran tana da sa hannu akan wannan abin, to tabbas America ba ta tsira daga hararen ƙasan Iran ba. Watan ta gani tana nesa da ƙasan Iran, Iran ba ta iya kai mata hari wajen ba, ko kuma Iran ba wani abu da ta iya kai mata, wani abu da ta iya cutar da ita cikin ƙasanta. To yanzu fa kan lokaci ya canza, saboda na ga ƙasan Iran fa yaƙin nasu ya canza, ba kamar irin yadda aka fara yaƙin a yankin kwanaki ba. Wannan satin da aka shiga, ko in ce muku tun bayan sallan nan, salon yaƙin ƙasan Iran ya canza, wanda ba wanda ya san dalilin da ya sa salon yaƙin da ya canza. Mu dai kawai mun zira ido muna gani. Allah ya sa mu ji alkhairi. Watakan an gano wani wasiƙa wanda tsohon Supreme Leader, watan Ayatollah Ali Khamenei, marigayi kenan, wanda ya rubuta ya ajiye sa, ya ajiye mawa magajinsa wanda zai gaje sa, watan Mujtafa Al-Khamenei, wanda wannan wasiƙan ana zargin cewa tana ɗaya daga cikin abin da ya sa salon yaƙin nan ya canza tun daga ranar sallah kenan ake ta yaƙi, salon yaƙin Iran da ƙasar Isra'ila da Amerika, salon yaƙin ya canza, hare-haren ya canza ga baki ɗaya, da ƙasar Iran ta ƙi ta bari ƙasar Isra'ila ta shaƙa koda numfashi, take kai mata hare-hare akai-akai, take kai mata hare-hare ba ƙaƙƙautawa, wanda kowa ya sani tun daga ran da aka sha ruwa aka dan da ran sallah kenan, tun daga lokacin ƙasan Iran salon yaƙin ta ya canza, har-haren nata ya canza akan ƙasashen Amerika da ƙasan Yahuda da sauran ƙasashen da ke zagaye da ita, ƙasashen Gulf kenan, wanda suke goyon bayan ƙasan Amerika. Tun daga lokacin har-haren fa ya canza, yaƙin ya canza, wanda ake zargi cewa me suka gani a cikin wannan wasiƙar letter ɗin da har ya jawo canza wannan yaƙi, da ana tunanin cewa Canjin yaƙin nan yana da halaka da wannan wasiƙa da suka gani na tsohon supreme leader, watan Ayatollah Ali Khamenei, wanda babu wanda ya san menene a cikin wannan letter, don ba a fito an bayyana wannan letter me aka gani a cikin ta ba. Amma dai an bayyana cewa an samu letter wanda tsohon supreme leader na Iran ya rubuta ya ajiye mawa magajinsa, watan Mustapha Ali Khamenei. Ko akwai wanda ya san me aka gani a cikin wannan letter? Idan har ka san me aka samu a cikin wannan letter, ku taimaka ku samu shi a comment section don mu je mu ƙara bincike akai.